Ni zai kalla ya faɗa wa irin wannan magana? Yanzu dan Allah ya dace abin da ya faɗa min?
Na san ya faɗa haka ne saboda yana cikin ɓacin rai da damuwa. Amma garanti na san yana son ki. Saboda yana gaya min sosai yana son ki. Kawai dai ransa ne a ɓace, shi yasa har ya gaya miki wannan maganar. Haka zalika shi aure da kike ganin sa, ana kasancewa cikin haƙuri da juriya, ba wai a kasance ko da yaushe ana cikin farin ciki ba. Ita rayuwar duniya da yake ganin ta haka take, zo mu saɓa ne zo mu shirya. Yanda aka yi ma ya gaya miki maganar ne cikin wasa da raha, ke kuma mai bi magana ta ɓata miki rai. To ke yanzu banda abinki da yake cewa taimaka masa kika yi, kika aure shi, kike irin waɗannan maganganun. Yanzu baki san burin yarinya kawai ta samu saurayin da za ta aura ta rufa kanta asiri ba. Saboda kina ganin duk ga 'yan matan nan, kina gani duk yanda kika yi za ki ga 'yan mata ne. Har so suke ma su yi maka magana. Mu kuma kina gani mazan ba mu da yawa.
Kai ma ka san bai dace ba. Wai ni Lawandi zai ce baya so. Haba. Wai zaman haƙuri yake da ni? Me zaman haƙuri ni da na taimaka mishi na aure shi, nake zaune da shi. Haba dan Allah. Ni wallahi ban ji daɗin maganan nan ba.
Idan kuma so kike ya ƙaro miki wata daga cikin 'yan matan da yake gani a waje, to wannan ba matsala ba ne, sai na ba shi shawara akan haka.
Kishiya?